Ka gani? Suwaye? Ba su da madogara, molanka ne kawai. In kuma saddan lizzari'ati ne wala Allah.
Su sun yi duba da sun kasa mutanen ne su ma.
Kuma wannan akwai wata tambaya da aka yi min, ita ma nake so in gabatar da ita a nan, ita ma ina ganin ko saddan lizzari'ati ne. An min tasa-tasai da wayoyi musamman jiya ɗin nan zuwa yau. Hadisi tabbas ne, hadisi ba tabbas ba ne. Kuma ni ne shekul hadis, taken hadisi da raunin hadisi yake a kaina, ya kamata in faɗa mutane gaskiya. Na ce gaskiya ne abin da kuka faɗa kan cewa hadisai zato ne. Shi wanda ya faɗa kar ya zama shi ma ya faɗa ne a baban wai wani abin karatu zai fito da shi, ba wani karatu ba ne. Ba a to shi ne a farkon shafin farko na alfiyar Iraki. Wannan ba wani karatu, duk wanda yake makarantar da ya san, ko akwai wanda bai san shi ba. Har to ka gani? Wannan ba wani karatu ba ne a cikin ilimin hadisi. Shi kuma wanda ya musa, wala Allah shi kuma ya musa ne saboda jahilai, ya zama saddan lizzari'ati. Saboda su kuma jahilai in aka ce musu da zato ne, to shikenan duk da ka gaya musu hadisin da bai daidai da ra'ayinsu ba, za a ce maka malam to zaton kake gaya mun? Wala Allah ni gaskiya tawilin da dai wancan shi haka yake nufi. Amma a fagen abin da ya shafi ilimin hadisi, ɗaya da biyu ba su saba ba cewa duk wani sanadi zato ne. Sanadin da duk aka tattaka shi aka ce annabi ya ce zato ne. Iraki alfiya mafi cinyewa kamar alfiyar ɗan Maliki a larabci, haka alfiyar Iraki take, mutumin Bagadaza a ilimin hadisi. Ɗalibai sun fi shekara 10 suna biya ta a gabana. Alfiyar Iraki ƙanƙanin karatu ne wannan. Sahihun bizanni. In aka ce hadisi ingantacce ne, ma'ana ingantacce a zato. In an ce hasanin mai kyau ne, ma'ana mai kyau a zato. Idan aka ce da'ifun, ma'ana mai rauni a zato, da'ifun bizanni ake nufi. Saboda wanda aka ce da'ifun ɗin zai iya zama kuma shine gaskiya. Saboda an mai da shi da'ifi ne a zahiri abin da aka gani. Amma a wajen gaskiyar me ya faru, to Allah ne masani. Ai da cewa ake annabi ya ce. Aka ce to ai a dinga faɗan wanda suke faɗar annabin ya ce mana, maimakon ai ta tara maganganun annabi a dinga faɗan masu cewa annabi ya ce, shine aka sa sanadi. Wannan sanadin daga baya aka saka shi, da aka saka shi sai aka ce mazajen nan ga mazajen sahihi, ga mazajen hasani, ga mazajen da'ifi. Ba shi na aka sa shi gida uku ba? To shi a gun Iraki ma hadisi ba gida uku ba ne. Hadisi gida biyu ne. Gun Iraki bai yarda da hasani ba. Sahihi da'ifi, ba gidan tsakiya. Shi Iraki bai da akwai gidan tsakiya ba. Me na wani gidan tsakiya bayan da na tsakiyar da na ƙasan da na saman kowanne menene? To saboda menene za a yi hadda wani gidan tsakiya? Kuma idan wanda zai ce hadisi ba zato ba ne, sai ya faɗi malamin da ya ce ba zato ba ne. Ba wani malamin hadisi in dai sana'ar hadisi da ya ce hadisi ba zato ba ne. Ba a rubuta hadisi ba sai bayan ƙauran manzon Allah. Abubakar ya wuce, Umar ya wuce, Uthman ya wuce, Ali ya wuce, Hassan ya wuce, Muawiya ya wuce, Yazid ya wuce. Daular Umayya ta kusa zuwa ƙarshe dab da kama daular Banul Abbas lokacin Umar ɗan Abdul Aziz. Lokacin Umar ɗan Abdul Aziz aka so mu rubuta hadisi. Magana shekara 100 ake yi, sannan aka so mu rubuta hadisi. Shi kuma hadisin nan da kuke gani kowanne fa babu shaida. Kaga hadisi akwai hadisul ahadi wanda sahabi ɗaya ne ya rubuce shi. Akwai hadisi azizi wanda sahabi biyu ne ya rubuce shi. Akwai hadisi mashahuri wanda daga uku ne zuwa bakwai suka ruwaice shi. Shi ne mashahuri ko?
To su mafi yawan hadisan nan azizai ne da kuma ahadai. An fahimta ko? Yanzu kamar hadisan nan na maganar sahawun nan na annabi fa duk gaba ɗaya hanyar fa ahadi ne fa na Abu Hurairah ne fa ake ta wannan rigimar da ake da shi. Duk ragowar sahabbai ban san wannan abin ya faru ba sai ta iya hanyarsa za a samu. To inda mutum ya karanta wani littafi mai suna As-Sunna Qabla Tadawin, sunna annabi kafin a soma rubutawa, wallahi sai an ce ma ga hadisi kana ka a taba ka da shi. Sai an ce ma ga hadisi kana cewa ka a nufe ka da shi. Me ake nema a hadisi? Ba adalin marwaci ba, mato makiyayi hafizi ba, ba shi ake nema ba. To duk adalcin tabi'ai sun kai adalcin sahabbai? To Umar duk hadisin da aka kawo na annabi sai ya ce kawo shaida kai sahabin. Ka je ka karanta Siyar A'lam an-Nubala. Ka je ka gani inda shi Zahabi yake tarjamar Abu Huraira da Umar, da hadisin da aka kawo Umar zai ce wa sahabi ina shaidarka, har kai ku zama uku. To wannan hadisan ta kan shaidun sahabbai guda nawa ne ta kan shaidu suka zo? Guda nawa ne? Ai ba su kai 20 ba. Wanda wannan sahabin zai ce ga wani da wani, ai duk kuna tsaye annabi yayi kaza ya faɗa a gaban su. Guda nawa ne irin wannan? Saboda haka shi yasa Umar ya ce a tattaro masa da hadisan nan da yaga ana yawan cewa a ce annabi ya ce kawai ya ce duk a kama su, duk a kawo, ya kona, ya kona. Abdullahi dan Abbas daga baya ya ce gaskiya yawan cewa tun daga bayyanar fitintunu da an zo aka ce zantar da mu akan al'amari kaza, sai ce a'a ai ni gaskiya na daina faɗar hadisi saboda tun daga bayyanar fitintunu to kuma ƙarerayi sun yi yawa, in ji Ibn Abbas. Daga bayyanar fitintunu na kama bakina na daina zantar da hadisi saboda ƙarerayin da ake. Kuma wace hanya ce ta tsaftace ƙaryar? Wacce ce? A ce kai adali ne ko? Al'adalu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fi galibi saga'ir, ba shine adali ba? To idan magana adalci kake, ba a gina wannan fagen ba sai akan siyasa. Ba a gina fagen ba sai akan siyasa. Wane ne wa da in ilimin jarhi da ta'adili? Wa na gaya muku? Imamu Zuhri shi ya sanya ilimin jarhi da ta'adili. Wane fiƙa ne, wane saduq ne, wane ma'amun ne, wane Hafiz ne, wane sabatun ne, wane la ba'asa bihi ne, wane munkirul hadisi ne, wane kaza. Duk wannan sifofin da ake yaban marwaci ko a soke shi, Mallam Ibn Shihabin, Muhammad ibn Shihabin Az-Zuhri shi ya kawo su. To wannan sifofin ai ta kansu ake bi a ce waɗannan mazajen mun ware su duk adalai ne, duk abin da suka faɗa ba za su yi ƙarya ba, gaskiya suka faɗa. Haka ne ko ba haka ba ne? To duk wani wanda aka ware a nan waɗansu suka ba shi shaida suka ce a gaskiya ya faɗa, to ana komawa wajen wani zai ce ai wane maƙaryaci ne. Ba ita ce su babba dai da ake cewa sahihin ba? Wallahi duk wanda aka ware aka ce sahihi ne, yanzu hadisin Ikrama a Sahihul Buhari ya fi kusan na kowane tabi'i yawa. Ikrama. Amma kaga abin da malaman jari suka faɗa cewa suka yi Ikrama ƙwararren maƙaryaci ne. Ko ba haka ba ne? Yana cikin Mizanin Itidal Zahabi ya kawo Ikrama mugun maƙaryaci ne. Abdullahi dan Abbas har ce masa yake dan Allah ka daina wa babana ƙarya. Ya ƙware da ƙarya, da an gan shi za a ce ga maƙaryacin nan ya tu. Amma kuma yana cikin mazajen Buhari. Sannan tare da wannan hanyar da in ku kun yadda wannan mutumin kirki ne, waɗancan ɓangaren ba su yadda ba saboda ya ruwaito abin da ya saba da siyasa ku ko ba layi ɗaya yake ba, wancan da suke layi ɗaya sun yabe shi, ku da baya layi ɗaya da ku kun soke shi. To bayan duk an samu hakan kuma dai haka ɗin kuma a cikin marwaitan dai za ka sake samu kuma wato idan akwai saɓani, ya salam, wani abu ne ya suɓuce min zan faɗa muku. Wani abu ne ya suɓuce min. Haluluwan marwaitan nake gaya muku.
To idan ya zama haka ce sifan marwaitan nan, shi yanzu Buhari ya yarda da Ikrama, mu kuma an gama mana bayanin cewa Ikraman nan yau. Sannan in ya zama ma haka ce sifar, akwai mutumin da ku a gunku kuna son ku bashi shaida ta gari, babu ɓangaranci, kuna son in adali ne ku ce adali ne, in ba adali ba ne ku ce ba adali ba ne. To wallahi akwai wanda yake zuwa sifarsa kawai sai ta yaudari ɗaliban ilimi sai su ɗauka adali ne. Akwai mugayen makaryatan da Buhari ya karɓi hadisinsu, akwai mugayen makaryatan da Maliku ya karɓi ruwayarsu, akwai mugayen makaryatan da Muslim ya karɓi ruwayarsu. Maliku ya je aikin haji, suka haɗu da Abul Mahariq al-Basri. Abul Mahariq al-Basri mutumin Basra ne, Iraki, ya zo aikin haji, ga gemu, ga furfura, ga haske, ga kurjini, ga kamewa. Maliku yana ganin mutumin nan kawai ya sallama masa. Kawai sai ya je matsa kusa da shi, ya ce ya imami, akwai wani abu na hadisan shugaba da za a ba mu mai guzuri da shi, tunda shi zai koma Madina ne. Ya ce akwai. Ya ce to. Sai ya ce min kalami nabuwatul ula wadu'ul ta'jil al-fuduri wa ta'khir as-suhuri wa wada'ul yumna ala al-yusra wa iza menene wa in lam tastahi fasna ma shi'ta. Wannan yana farkon Muwadda. Wallahi agun Imamu Malik, Abu Maharik al-Basri a cikin suƙoƙin ma na ƙarshe ne saboda kamewarsa da ya gani. Amma sai daga baya Muwadda ta riga ta tafi hannun mutane, aka gano ashe Abul Maharik mugun maƙaryaci ne, giza ne, kazzabun ne, ba kazubun ba, kazzabun ne, ba kazubu ba. An fahimta ko? To ilimin da za a tantance hadisin a ce wannan zai ruwaici sahihi da har za ka yi rantsuwa ka ce daga annabi ne, wannan zai ruwaici hasan ne, wannan zai ruwaici da ifi. To shi wannan ilimin na mazajen an gina shi akan siyasa, kuma su mazajen da za a ce wani adali ne in ya faɗa a yadda yana da shaida. To Umar ba karɓar hadisin sahabi sai ya zo da shaida biyu, har shi nawa? Shi yasa a gun Mu'tazila ba sa aiki da hadisi sai sahabi uku su ruwaice shi cewa ya cika shaida. Duk magana mai shaida mutum uku ne za su faɗa, idan ba su kai uku ba, ba za a aiki da shi ba. Kuna fahimta ko? Wannan siyasar ta sahabbai ita ce kamar yanzu sanda aka ce malam sarkin gida ya gaya wa annabi magana, babu daga ɓangare-ɓangare na malaman jihar Kano wanda suke mabayyana sanannu shugabanni wanda ba su fito sun tabbatar da cewa ya gaya wa annabi magana ba. Shugabannin Tijjaniya sun yadda ya gaya wa annabi magana. Shugabannin Izala sun yadda ya gaya wa annabi magana. Shugabannin Ƙadiriya sun yadda ya gaya wa annabi magana. Haka ne ko ba haka ba ne? Wane ne a duk kakkaf ɗin malaman Kano yana cikin manyan malamai ce ƙarya ne bai faɗa ba? Ni kaɗai ne. Ni kaɗai ne. To bayan ni ɗin da akwai ire-ire na daga kowane ɓangaren, amma su ba za su iya fitowa su faɗa ba, amma sun san ƙarya ne. Shi ko sarkin gida, Allah ya tara mana hankali, a cikin duk gamayyan malaman kakkaf ban cire muku kowa daga cikinsu ba, ina muku rantsuwa da Allah duk ya fi su ilimi. Sannan na biyu, duk ya fi su kare annabi kakkaf ɗinsu. To yanzu waɗannan manyan malaman ka isa ka ce kuma ƙarya suka yi? Kuma kowa ya san maganar nan, ya san ƙarya ce, kowa ya san ƙarya ne. Idan sarkin gida ya zagi annabi, ni da na fi kowa rigima da shi, ni zan so wa fitowa in faɗa. Da a baki na za a so maji, dan ban taɓa ran da ya wani abu ban fito ne masa raddi a makaranta ta ba. Ɗan ƙanƙani da wanda ma ba ma gaske na raddin ba ne zan ƙirƙiro abin Umar raddi kawai. To amma jama'a a fahimta, ita gaskiya Guda ɗaya ce. Yanzu mutane akwai wanda za su ce ai in aka ce a ba da shaida a kaina, waɗannan malaman ne za su ba da shaida, don Allah a gunsu zan zama, a gunku wace shaida kuke gani za su bani? Zan zama siƙa ko zan zama sabatun ko zan zama ma'amun ko na ba su bihi zan zama ko da ifin zan zama, wace kuke gani za su bani? Za su ban wata shaida ba ta da ifin ba? To ku shiru da Allah, ba dan mu maza mu ya shiga cikin lokaci.
Wanda suka yi ba alkunya ne za su ce la ba.
Wanda suka yi min alkunya su ce la ba'asa, amma mutane kuma a gari yanda aka san ni ban taɓa faɗar abin da ba gaskiya ba, su kuma wace shaida mutanen gari za su bani? Dan duk an san a malaman Kano ba wanda ya fi ni fitowa ya faɗi gaskiya. Kaga a gun gama gari wanda su ba malamai ne za su iya rubutawa su ce ni siƙa ba ne, su ni a gun su siƙa ne. Amma wanda za su rubutu malamai su kuma a gun su ni za'ifi ne. Idan waɗannan mutanen wannan zamanin duk suka ƙare, shaidar da aka zo aka tadda ita a rubuce a kaina wacce ce da ifin mutane da wacce za su yi aiki? To haka al'amarin yake. Kowa shekarar da ta wuce na muku wani jawabi akan hadisin tilkal garani qulqula wa inna shafa'ataha la turtaja. Nace muku alƙali ya kasa taɓa ɗaya sanadin sai na Bazzaru yake taɓawa. Nace sanadin tilkal garani ku da yake Muslim alƙali ya kasa taɓa shi. Ruwayar Zuhri alƙali ya kasa ƙwanƙwasa ta, sai wasu ruwayoyi ruɓaɓɓu, ai da wannan ruɓaɓɓu ne, ga ingantacciyar amma alƙali ya kasa magana a kanta. Sai na ce muku ni daga ma alaman da na gani duk wani wanda ya ruwaito ɗaukaka annabi a malaman hadisi, in dai kuka ji hadisin ɗaukaka annabi, ku kalli marwayacin ku koma ku je ku yi bahasi me matsayinsa a ilimin hadisi, wallahi za ku ga mai rauni ne. Duk mai ruwaito daraja annabi a ilimin hadisi za ku ga mai rauni ne. Saboda me ya jawo hadisi ya samu kansa a haka? A daular Banu Umayya aka soma rubutawa. A daular Banu Umayya aka soma rubutawa. Me aka tambaye Nasa'i? Aka ce kayi kitabu fadailus sahaba, ka gama a cikin sunan ɗinka, amma duk ka jero falalolin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba mu ji ka faɗi wata falalan Muawiya ba. Ba haka aka ce Nasa'i ba? Me Nasa'i ya ce? Ya ce shi bai san Muawiya yana da hadisin falala daga annabi ba. Anan ma alƙali ya kawo shi, illa la ashba Allahu baɗanaka. Ba haka Nasa'i ya faɗa ba? Kaga sai aka kashe Nasa'i akan haka. Ragowa kuma sai suka ruwaito hadisin falalar Muawiya suka ce ai yana ma cikin masu rubuta wahayi. Shi ko Muawiya bai shigo addini ba sai bayan wafatin annabi da shekara 1 da wata 9. Sauran wahayin shekara 22 suwa suka rubuta? Jama'a fashi al'amarin nan duk sai an je lahira Allah zai raba komai da komai. In an tafi lahira Allah zai komai. Inna rabbaka labin mirsad, kuma la yazillu wa la yansa. Allah baya mantuwa, amma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. Saboda haka maganganun da waɗannan malaman suka yi, shi wanda yake ganin hadisi tabbas ne, wato ya zamanto wato in an faɗi aka ce sahihin ne, wato yana zama wato abu ne, wato zai zama qat'iyyun ne, wato zai zama qat'iyyus subuti ne, zai zama duk hadisi qat'iyyus subuti ne, ba zanniyyus subuti ba ne. To ba malamin da ya faɗa haka a hadisi. In ya faɗa shi kuma to yayi shi ne saboda saddan zari'a, saboda ka aje in za a yi wa jahilai wa'azi in bai musu ba sai su iya cewa to ai wannan ai zato ne. To shi yasa shi ina ganin yayi wancan korewa. Amma in dai a ilmance ne, duk wani hadisin da ka sani zato ne, wanda ba zato ba ma adal mutawatiri, hadisi mutawatiri, hadisi sahabi 17 su ruwaito shi. Kun san shi? Hadisi ne nawa sahabi 17 ya ruwaito shi? Sai irin na su shafa akan hufi.
Sai irin na su shafa akan hufi.
Salatu bai kai ba.
A ina, shi ma bai kai ba. A ga ai sahabi ake nufi, ba marwaita ba, sahabi ba yawan marwaita na ƙasa ba. Wanne ne hadisin wasiya? Wanne na gadiruhum? Hadisin gadiruhum ai sahabbai 17 ba su ruwaito shi ba. Sahabbai ba tabi'ai ba, ba tabi'u tabi'ina sanadin ƙasa ba, su can sahabbai ake magana. Daga sahabi da yanzu hadisin innamal a'malu binniyati Umar kawai ya ruwaice shi. Hadisin annabi ya ce iza zahaba al mazhaba abada iya Mugiratu dan Shuba ne ya ruwaice shi. An fahimta? To waɗannan abubuwan nake nufi. Guda nawa ne irin kalar waɗannan hadisan? Jama'a a tafi makaranta a karatu. Wallahi duk hadisin da ka sani zato ne. Duk hadisin da ka sani zato ne. Kuma ni na fi shekara 5 ma ina faɗa haka. Shi ma wancan da ya faɗa ina san yawan faɗa ta yaji shi ma ya zo masa ya ga ya faɗa haka ɗin zato ne. Saboda haka malamai suka faɗa. To ta za ka iya cewa yaƙini annabi ne ya faɗa? To idan annabi ne ya faɗa, hadisan nan kullun saɓa suke da aikin annabi. Abu Sa'idin Al-Khudri, ina yawan baku misalin na, ya ce in ka wuce ta gaban mai sallah ba sutura, sallar ka ta lalace. Aisha ta ce ni ko ina zaune a kwance a gaban annabi a giciye. Ko ba haka ba? A giciye har ya sallar ya idar. To ina kuma magana wucewa girmawa kawai. Wanne ne gaskiya a ciki? Jama'a, hadisin kusufin shamsi da Allah nau'i nawa muka rawaito a nan? Nawa muka rawaito a nan? 13. Kusufin shamsi a zamanin manzo Allah sau nawa aka taɓa yi? An yi kusufin shamsi sau ɗaya. Amma kalolin sallar kusufin shamsu 13. Jama'a, ko ku ne kuka zama menene ku, ko me kuka zama a matso masa haka, a yau haka. Ko ku ne kuka zama menene ku saboda Allah, ta yaya za ku tabbatar da wannan hadisin? Wace hikima za ku iya faɗa a cikin hadisin? Me za ku iya cewa a cikin wannan hadisin? Babu abin da za ku iya faɗa. Jama'a kun ji me nace ko? Hadisin kusufin shams. Da Allah ya tara hankali, ba a magana a makarantar hadisin manzo Allah, ba a yin magana, shiru ake, ba a yin magana. Kusufin shams ya faru a zamanin manzon Allah a shekara ta nawa a Madina? A shekara ta nawa? Shekara ta 6 ya faru. Kira wafatin annabi da shekara 4. Sau ɗaya aka yi kusufin shams, amma an ruwaito kalolin sallar da annabi ta yaye kusufin shamsi kala 13. Guda nawa ne gaskiya a ciki? A 12, 13 an cire ɗaya shira nawa? To 12 menene kenan? Ai kowa san rudani kenan. Yaya annabi zai yi sallah sau ɗaya ka ruwaito ta kala 13? Da annabi ya yi sallah 20, in ka ruwaito kala 13 sai a ce wataran ɗaya kalar yayi, wataran ɗaya kalar yayi, wataran ɗaya kalar yayi. Ko kuma a ce sallar nan yayi ta ne sau 13, sai ka ce sallar nan yayi ta kala 13, kaga kowace rana irin kalar wanda yayi daban. To amma sai ya zama kuma sau ɗaya kuma ka ruwaito kala 13. In babanka ne ya kawo musu duniya, ya mun yanda za ka yi da wannan hadisi. In a gidanku aka halicci musu da hujjacece ne, ya ga mun yanda za ka yi da wannan hadisi.
An samu kala biyu ma ta sahabi daga ɓangaren sahabi.
Kuma sannan shi kansa hadisin sahabi guda ɗaya ya ruwaito a tsaye, ya ruwaito a zaune. Anas bin Malik ya ruwaito cewa qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba'dal ruku'i. Wa nuqila anhu qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qabla ruku'i. To ya za ka yi? Anas daga shi aka ruwaito, duk yana cikin Sahihul Bukhari. Annabi yayi kunuti a sallar asuba kafin ruku'u. Ya kuma ruwaito annabi yayi kunuti a sallar asuba bayan ruku'i. Mazhabin da suka tafi kafin ruku'u sai su kafa hujja da ɗaya hadisin, su kuma ɗayan sai su kafa musu hujja da ɗaya hadisin. Shine shi tunda a wajen Ibn Hazmin ya ɗauki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kunuti ne bayan ruku'u, ba na malikiya ya ɗauka ba. Kaga mu a malikiya kafin ruku'u ake yin kunuti.
To shi tunda bai ɗauki wannan ba, ya kawo hujjojin kunuti bayan ruku'u ne, ya kawo, ya kawo, da ya gama kawowa sai ce to amma a ƙarshe za su ce muku ai Anas ɗin da na kafa hujja da shi ai ya ce annabi ya yi kafin ruku'u. Sai ce wannan Anas ya faɗa ne a san da ya je gun sarakuna suka tambaye shi, sai ya ba su amsa da daidai da ra'ayinsu saboda kai ya saba da su. Yana cikin Mahalla bil Asari. Ma'ana a can a gun sarakuna Anas ya ɓoye gaskiya, a wajen almajiran ilimi Anas ya gaya musu gaskiya. To wannan marwaci ɗaya kenan, ba wai wani marwacin da ban ya ruwaito saɓanin nasa, a marwaci daga marwaci ɗaya. In ka wuce ta gaban mai sallah babu sutura, sallah ka ta lalace. Abu Sa'idin ya faɗa. Aisha ta ce yanzu har ya kai mu ma a haɗa mu da jaki da baƙin kare? To wanne za ka ɗauka? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar roƙon ruwa sau nawa? Kala nawa muka aka ruwaito a littafi? Kala bakwai. Sallar roƙon ruwa kala bakwai, kuma sau ɗaya annabi a shekara ta 9 aka zo ya addu'a roƙon ruwa sau ɗaya, amma an ruwaito ta kala 9. Kaga a 9 8 ƙarya ne, ɗaya ce gaskiya. To in ka ce da hadisi sai ka rantsa ka ce annabi ne ya faɗa. To ya za ka haɗa kan waɗannan? Annabi sau ɗaya ya sallar, da ya yi ta sau 9 sai a ce rana ta ɗaya ya kalar ɗayar, rana ta biyu ya ɗaya kalar, ɗaya ranar ya ɗaya, ko sau 7 ka ce ya yi, to za a ce ragowar biyun kuma fa a ina ka samu su. Amma sau ɗaya ya sallar nan kuma aka ruwaito ta kala 9. Yanzu mu ne muka zo karatun a shafan nan, a ce yau kawai muka yi karatun nan, sai aka ruwaito na zauna a nan, sai aka ruwaito na zauna a can, sai aka ruwaito na zauna a can, sai aka ce kuma ai a yamma na zauna ina kallon gabas, kuma sai aka ruwaito ai wata ran akan kujera na yi, wata ran kuma sai aka ruwaito duk fa sau ɗaya ne karatun, duk a rana ɗaya na dinga cancanjawa kenan. To kamar haka ne yanzu wannan zaman da muka yi na yau, in dai zaka ba da siffar zaman nan da muka yi, dole ka ce muna ɓangaren gabas muna kallon ina yamma, in rana ɗaya muka yi. To in ka ruwaito muna ɓangaren yamma muna kallon gabas bai kai. To in sau biyu muka yi karatun sai a ce ne mai yiwuwa gobe da za mu na gobe sai in zauna. To sau ɗaya aka taɓa yin ashafar, aka ruwaito kalar zama 13. To kaga wannan ina za ka kai shi? Saboda haka gaskiyar magana shi ina wancan ɗaya malamin hanzarin cewa a ce shi kamar shi bai san ma hadisi ba wato ba zanni subuti ba ne, gaskiya zai zama akwai babban rauni an ce bai san wannan ba, saboda ɗan sakandare ne ya kamata a ilimin hadisi ya san wannan. Wallahi wannan karatun na kasancewa hadisi zanni subuti ne, wallahi matakin ɗan sakandare ne a ilimin hadisi, yana ba wani karatu ba. Daman da ka ma so hadisi daman ka san zato kake karantawa. To me yasa su mazajen suka ce a faɗi wanda suke faɗar hadisi, suka ce sammula na rijalakum, ku gaya mana mazajen ku. Shine aka kawo wani ne qala haddathana wani, ko anba'ana wani, ko akhbarana wani, ko qala lana wani, ko shafahana wani. In ma ƙarya ce to gashi an faɗi sunan wani ne. Saboda haka shi wancan malami da ya bayani, shi ya bayanin abin da yake a littafi a rubuce na ilimi, kuma abin da ya faɗa gaskiya ya faɗa, amma dai karatu ne shi wannan na 'yan sakandare. Shi kuma wancan da yake cewa ba haka ba ne, to shi kuma sai dai ya zama saddan lazari ati, in ko ya zama bai sani ba to bai kamata ya sake koya hadisi ba. In dai bai san wannan karatun bai kamata ya sake, dan nan gaba masu abubuwan ma za su bujiro bai san yadda zai da su ba. Oh, aka yi faɗa? Ya to kaji, yawwa, sai to kaji a ce shi ma ya faɗa. To ni duk ba wanda ma na ji a cikinsu, kawai dai an gaya min suna ta cewa ɗaya an ce ya ce hadisi zanni ne, shi kuma wancan yana cewa a'a, amma shi ilimi ai ba za a kore shi daga haƙiƙarsa ba saboda saddan zari'a, saboda sai ta sa mutane su dinga kai hadisi matakin da bai kai ba. Shi kuma in ka faɗi cewa ba za a faɗe shi a yanda yake ba, to za a sa a kai shi matakin da bai kai ba. Hadisi in aka faɗa zato ne, kai ma a ranka kana zaton eh haka annabin yi, Da kyakkyawan niyyarka sai Allah ya baka lada da kyakkyawan niyyarka, ko da ba haka annabin ne ba, kai sai ka samu ladan haka din. Saboda kai a kyakkyawan niyyarka da annabi kake koyi. An fahimta ai. Yanzu ba ga sunan Ahlus sunna ba, shi ba bid'an ba ne? Shi yanzu sanadin kansa ba bid'an ba ne? Haddasana wannan ba biɗa ba ne? Akhbarani wannan ba biɗa ba ne? Sahihi, hasani, da'ifi ba biɗa ba ne? Abin biɗa ne. Matsalar hadisi kace kan biɗa ne. Fadar hadisi ma biɗa ne dan annabi ya hana. Annabi ya hana. Biɗa ne. Fadar hadisi la taktubu anni ghayra alquran. Wa man kataba anni shay'an ghayra alquran falyamhuhu. Annabi ya hana rubuta wani abu daga shi ba qur'ani ba. Da hadisan da aka rubuta annabi ya ce a goge su a shafe su. Shi yasa Umar yasa aka hada duk hadisan ya ce a kona su. To ta kuma zaka zo abu ga matakin da yake da shi, kai kuma ka kai shi matakin da bai kai ba. Dole shi ilimi ya mai da abu matakin da yake. Wannan saddan lizzari a ɗin ai ta sa an hana abubuwa da yawa, amma kamar ilimi ai ba saddan lizzari a ba ta canja ilimi, sai dai aiki. Aiki ne ake saddan lizzari a aiki ba a ilimi ba. Ilimi ba a masa saddan lizzari a. Na'am. Ƙarfe nawa? Au, da sauran lokaci mu je. Na'am, na'am. Eh.
وأما المباحات.
Amma ayyukan da halaka ne a cikin haƙƙin annabawa, me matsayin su ga gun annabawa?
فجائز وقوعها منهم.
In abu halal ne to halattacce ne dan annabi ya aukar da shi, ba za ka ce dan me annabi ya sha ruwa ba. Sai ke yanda kafirai suka yi wa annabawansu. Ya an turo mana manzo ne yamshi fil aswaqi, yana ci yana sha. Allah ya ce ko mala'ikan zan turo muku sai na turo muku shi a sifan mutum kuma yana ci yana sha.